بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na darasin ilmin fiƙihu na Malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ɗaura a kan inda muka tsaya a wannan littafinmu mai albarka na Irshadus Salik. Faslun yanquduhu al-kharijul mu'tadu, abu mai fita al-mu'tadu na sabo na al'ada, minas sabilaini, ta ƙofofin nan ko hanyoyin nan guda biyu, idan suka fita ala waje al'adati, a bisa fuskan al'ada, to wannan yanquduhu ya warware alwala. Kaga kafin wani abu ya fita a jikin mutum ya warware alwala, sai ya taro wannan sharuɗan: ya zamo ya fita ne ta ainihin hanyar da ya saba fita, kuma ya fita ne ta fuskan da ya saba fita, abin da kuma ya saba fita ta wannan kofan shi ya fita, sannan za mu ce yanquduhu, ya warware alwala. Lan nadiru, amma banda ainihin abin da bai saba fita ta nan ba, kaman tsutsa, kaman tsakuwa, ko wani abu daban wanda ba bayan gari ba, ba fitsari ba, ba mazi ba, ba wadi ba, sai ya fito ta ainihin dubura ko ta kofan zakari, ba kuma mani ba, sai mu ce to wannan abin bai warware alwala ba. Wasalasu, hakanan banda tasalsuli. Tasalsuli, misali mutum rashin lahiya ne ya same shi, sai ya zamo najasa yana fita a jikin shi. Kaga abin da ya saba fita ne, amma ba ta yadda ya saba fita ya fito ba, wannan shi ma ba zai warware alwala ba. Wal khariju min ghairihima, kuma banda abin da ya fita min ghairihima, ta wani wa'annan kofofin, banda ta kofan dubura da kofan zakari, ta wani ƙofa daban, ko da najasan ne ya fita, alwala bai warware ba. Sai dai kuma idan ka je manyan littattafai akwai ainihin sharuɗai, za ka ji sun ce ma idan ƙofofin suna toshe ne kuma najasa ya fito ta ƙasan uwar hanji, wannan ya warware alwala, tunda za a ba wannan ƙofan hukuncin ƙofan dubura da ƙofan zakari ɗin. Wasalasul mazi, tasalsulin mazi, liɗulil uzbati, domin tsawon gorantaka, kalmu utadi, wannan kaman abin da ya saba fita ne na al'ada, in ya fito alwala ya warware. Misali mutum ya daɗe a gorantaka, yana da daman ɗauke wannan gorantakan ko da yin aure ko da yin azumi, sai ya saka bai yi ba har sai ya zamo mazi yana fito masa, to duk lokacin da ya fito alwala ya warware, sai ya sake. Amma kaga nan ma ya kawo illa, ya ce lidulil uzba, idan ba tsawon gorantaka ba ne, misali mutum illa ne ya same shi na rashin lahiya har yake fitar da mazi a jikin shi, to yanzu wannan ainihin maziyin ba zai warware mara alwala ba. Wa masu zakari, shafan zakari, bi batinil kaffi, da cikin tafin hannu, wal asabi'i, da cikin yan yatsu, duk yana warware alwala. Ladduburi, amma banda shafan dubura, dan mutum yayi alwala ya shafa duburan shi, alwalan shi yana nan. Wa fi masil mar'ati farjaha khilafun, an yi saɓani cikin in mace ta shafa farjinta. Mace ce ta yi alwala sai ta shafa kan farjinta, alwalanta yana nan ko babu? Malamai sun yi khilafa. Ma'ana wasu suka ce alwalanta ya yi, wannan ba zai warware alwala ba. Wasu suka ce ta shafa farjinta alwalanta ya warware. Walamsun nisa'i, shafan mata, lillazzati, domin jin daɗi, yana warware alwala, walau maharaman, ko da muharramar sai ya shafa, alwalan shi ya warware. Kaga a nan kenan ya sha bamban da wasu akwal na sauran malamai. Aw min wara'i ha'ilin, ko ta bayan rufi ya shafa, alwala ya warware. Ma'ana la yamna'uha allazzata, wanda ba zai hana ta jin daɗi ba, balle shi ɗin shi ma mai shafan ba zai hana shi jin daɗi ba, to shi kenan ainihin alwala ya warware da nashi ɗin da natan gaba ɗaya. Walau zufran, ko da farce ya shafa, in dai ya shafa da nufin jin daɗi ne ko kuma ya ji daɗi, alwala ya warware. Aw sinnan, ko haƙori ya shafa.
Au sha'aran, ko gashinta ya shafa, in dai ya shafa da nufin jin daɗi ko ya ji daɗin da ya shafa, alwalan shi ya warware. Allamisu wal malmusu sawa, mai shafan da wanda aka shafan duk ɗaya ne. Kamar yadda shi mai shafan alwalan shi zai warware, haka shi ma wanda aka shafan ko ita ma wanda aka shafan tana da alwala, in an shafe ta da nufin jin daɗi ko kuma da aka shafe ta ta ji daɗi, alwalanta ya warware. Wa bi zawalil aqli, alwala yana warwarewa da gushewan hankali, bi jununin, da hauka, au igma'in, ko da suma, au sukurin, ko maye, au naumin, ko bacci, mustasqilin, mai nauyi. Wa'annan abubuwa guda huɗu duk hanyoyi ne na gushewan hankali a jikin mutum, wanda idan mutum ya yi alwala sai ya gamu da ɗaya daga cikin su har hankalin shi ya bar jikin shi dalilin su, sai mu ce alwalan shi ya warware, saboda gushewa hankali sababi ne da yake janyo karyewan alwala. Walau fi salati, ko da mutum yana cikin sallah fa irin haka ya same shi, misali yana cikin sallah sai bacci ya kama shi, ya yi bacci mai nauyi, ko da na ainihin minti 1 ne, alwalan shi ya warware. Au jalisan gaira mustanidin, ko yana zaune kuma bai jingina da komai ba, ya yi bacci, alwalan shi ya warware. Wal mashuhur, mashuhurin magana dai, annar riddata, ridda, mubtilatun, mai ɓata alwala ne. Idan mutum ya yi alwala sai ya yi ridda, alwalan shi ya warware. Wa shakku fil hadasi, shakku cikin kari, ba da tayaqquni tahara, bayan tabbatar da tsarki, mujibun, mai wajabta alwala ne. Mutum ya tabbatar da ya yi alwala, amma kuma gashi yanzu yana shakkun alwalan nan ya karye ne ko bai karye ba, sai mu ce alwala ya warware, sai ya sake sabo. Wal hadasu, shi kari din, yamna'u, yana hana, fi'ila kulli ma yushtaratu lahu tahara, aikata dukkan abin da aka sharɗanta wa tsarki. Duk abin da aka sharɗanta mar cewa ba a yin shi sai da tsarki, to yanzu idan kari ya samu mutum ya hana masa aikata wannan abin, dole sai ya je ya ɗauke wannan karin a jikin shi, ya dawo kan ainihin tsarkin shi. Wa hamlal mushafi, kari ya hana ɗaukan alƙur'ani, walau bi ha'ilin, ko da a rufi ne, ko da ƙur'anin a rufe ne mutum ya ɗauko, an hana inda ba shi da ainihin tsarki na alwala. Au illaqatin, ko a ratiyowa, ma'ana mutum ya ratiyo ƙur'anin, ko da ba zai taɓa ainihin gafakan ƙur'anin bai ratiyo, ba a yadda ban ba shi da alwala. Amma la baina amti'atin, ba a hana mutum ya ɗauki alƙur'ani tsakanin kaya wanda yuqsadu hamluha, aka yi nufin ɗaukan kayan, dunahu, ba alƙur'anin ba. Misali, mutum ne ya saka alƙur'ani a cikin jakan shi tare da wasu kaya, to yanzu wannan jakar ko mutum bai da alwala, kai malamai suka ce ko kafiri za a iya ɗaura wa dakon wannan jakan, tunda kayan ya ɗauka ba alƙur'anin ba, ainihin gundarin ƙur'ani ne mutum ya taɓa, ba yadda ba, amma yana cikin kaya da aka yi nufin ɗaukan kayan, ba matsala. Fasulun, rabewa kenan. Algusulu, wanka, yujibuhu khurujul mani, fitan mani yana wajabta wanka, alal adati, idan mani ya fito bisa al'ada ta hanyar da ya saba fitowa ya fito, shikenan wanka ya wajaba. Walau fin naumi, koda a cikin bacci ne mani ya fito, wanka ya wajaba. Wa ilajil hashafati, da kuma ɓuyar da kan kaciya, au qadriha, ko gwargwadon kan kaciyan, fi farjin, cikin farji, yana wajabta wanka. Fa in kana gaira baligin, idan ya kasance wanda ya yi irin wannan ainihin ba balagagge ba ne ya ɓuyar da kan kaciyan shi, to ita wanda ya ɓuyar ɗin, lam yalzamha, wanka bai zama wajibi a kanta ba, ko da ita balagaggiya ce, tunda wanda ya sadu da ita ba balagagge ba ne. Illa an tunzila, sai dai idan ta yi inzali, to yanzu inzalin ne wajabta mata wanka, ba wannan ainihin ɓuyar da kan kashafan ba. Aw ya kuna murahikan, ko kuma in ya kasance ya gwamutsi balaga, ma'ana ya kusa balaga, to yanzu a nan ma wasu malamai suka ce wanka ya kama ta. Wahal, shin yi umaru, za a umurci shi yaron da ya kusa balaga ɗin da yin wanka, bihi, da yin wanka, tamrinan, saboda jarrabawa, ya saba da wankan ya koya kafin ya balaga, ko kuma a'a, tunda bai balaga ba kawai babu wani umurtan shi da za a bar shi sai ya balaga? Shine kaulani, aka yi kauli guda biyu, kowanne ka ɗauka yayi. Walau azala, Da mutum zai wa mace azalo, ma'ana ya sadu da ita amma bai yi inzali a jikinta ba, hawwa a bainal fakizaini, ko ya taki tsakanin cinyoyinta, fasa baƙal ma'u, sai ruwan mani ya riga ya ila farjiha, zuwa farjinta, fa anzalat, sai ta yi inzali, au iltazzat, ko ta ji daɗi, lazimaha, wanka ya lizimce ta, dole sai ta yi wanka. Wanqita'u damil haidi, yankewan jinin haila yana wajabta wanka. Wan nifasi, haka nan yankewan jinin biki, jinin haihuwa, yana wajabta wanka. Wa khurujul waladi, fitan ɗaɗin yana wajabta wanka, wa in lam tara daman, ko da bata ga jini ba. Mace ta haihu, ɗa ya fito jikinta, ko da ba ɗigon jini, fitan wannan ɗan ya wajabta dole sai ta yi wanka. Wa islamul kafiri, musuluntan kafiri yana wajabta wanka. Wa yujzihi inda atiqadihi, ya wadatar da shi idan yayi wankan yayin da ya ƙudure musulunta ɗin, qabla talaffuzi bihi, kafin ya zo ya yi lafazin kalman shahada, sai ya je wanka, to yanzu wannan wankan yayi, amma kuma musuluncin shi ba zai yi ba, dole sai yayi kalman shahada. Yanwi bihi raf aljanaba, kafirin da zai musulunta in ya zo wanka zai yi niyan ɗauke janaba ne da wannan wankan. In mace ce balagaggiya za ta yi niyan ɗauke jinin haila, in ta taɓa haihuwa, da ɗaukewan wannan jinin bikin da wannan wankan shiga musulunci ɗin. Fa in adiman ma'a, in ya rasa ruwa, ta yammama, ya yi taimama. Yabda'ul mugtasilu bi ghasli yadayhi, to shi mai wanka ɗin idan ya zo zai yi wankan ya fara da wanke hannayen shi, wal aza an badanihi, da kuma ainihin najasan da yake jikin shi, in akwai najasa ya fara wanke wannan najasan sannan ya yi wankan. Wa sunanuhu, sunnonin wanka: almadmadatu, kurkure baki, wal istinshaqu, da shakan ruwa, wal wudu'u, da yin alwala dai a cikin wankan. Yanwi bihi sunnatal gusli, zai yi niyan sunnan wanka ne da wannan ainihin alwalan, zai yi niyan ɗauke kari a wannan gaban tare da kuma sunnanci na yin alwala a cikin wanka. Wa yukhallilu usula sha'ri ra'sihi, zai tsetsefe tushen gashin kanshi, hatta yarwiha, har ya kosar da gashin kan, saboda idan ya zuba ruwa bai cuɗa ba, bai kosar da gashin kan ba, gashi yana tunkuɗe ruwa, sai kaga wani guri bai wanku ba. Wa ya umma sa'ira jasadihi, zai game sauran jikin nashi gaba ɗaya da ruwa. Fa in baqiya lum'atun, idan wani guri da bai wanku bai saura komin kankantan shi, lam yujzihi, bai wadatar da shi ba, ma'ana wankan shi bai yi ba. Wala yalzamul mar'ata naqdu dafa'iriha, baya lazimtan mace warware kitsanta, ma'ana warware kitso ba dole ba ne akan mace in ta zo za ta yi wanka, bal ta'arukuhu, ya ce kawai za ta mammotsa shi, ta ainihin mammatsa shi ne, hatta turwiyahu, har ta ƙosar da gashin da ruwa. Wayujzi'u anil hadasil asgari, shi wanka yana iya wadatarwa ga ƙaramin kari, wa in lam yanwihi, ko da bai niyan shi ba. Misali, mutum ya zo zai yi wanka, ko bai yi niyan alwala ba, kawai yayi wankan, yana gama wankan shi kenan alwala ma ya shige cikin wankan, yana fitowa yana da daman yayi sallan shi da wannan wankan. Wa yujzi'uha lil haidi wal janabati ghuslun wahidun, wanka guda ɗaya ya wadatar da mace ga haila da janaba gaba ɗaya, iza nawad kuma, idan ta yi niyansu. Janaba ya kama ta, kafin ta yi wanka sai jininta na haila ya zo, to duk lokacin da jinin ya ɗauke, in ta zo za ta yi wanka, in dai ta halarto da janaban da hailan gaba ɗaya ta yi niyansu a wanka ɗaya, shikenan wankan ta yayi. Wasifatul wajibi, sifan wanka na wajibi, wa gairihi, da wani wajibi, sawa'un, daidai ne, ma'ana da wankan janaba da wankan juma'a da wankan idi da wankan shiga maka, dukkan wanka in dai wanka na ibada ne, da na wajibi da na sunna da na mustahabi, duk iri ɗaya ne, ba bambanci, niyya ke bambanta su. Wa yujzi'ul wajibu, wankan wajibi yana wadatarwa, an gairihi, daga wani shi. Yanzu misali, mutum ne ranar juma'a janaba ya kama shi, sai ya yi niyan wankan janaba a maimakon na juma'a, ya yi wanka ɗaya, shikenan wannan na wajibin ya ɗauke masa wanda ba na wajibin ba. Bi khilafi aksihi, amma da saɓanin sunkuyan haka. Idan mutum ya zo zai wankan janaba da na juma'a, sai ya yi niyan wankan juma'a a maimakon na janaba, sai mu ce gaba ɗaya in tafaya, ma'ana gaba ɗayan su ba su yi ba, saboda wankan da ba na wajibi baya maye gurbin wankan wajibi.
Wala hadda liqadril ma'i, babu iyaka ga gwargwadon ruwan da za a yi wanka da shi. Bal bi hasabi halihi, ya ce kawai gwargwadon halin mutumin zai duba, tunda shi mutum ya fi kowa sanin kanshi, iya gwargwadon ruwan da zai ishe shi wanda bai yi barnan ruwa ba, shi zai ɗiba ya je wanka da shi. Walil junubi al'akulu, mai janaba yana da daman ya ci, wata kirarun jima'i, yana da daman ya maimaita jima'i kafin ya yi wanka, wannan mu yana da daman ya yi bacci, duk yana da daman yin wa'annan abubuwan qabla guslihi, kafin ya yi wanka. Walakin sai dai yustahabbu lahu alwudu'u, an so mai janaba yayi alwala linnaumi, domin bacci. Idan mutum janaba ya kama shi misali da daddare baya so ya yi wanka, to ba a so ya kwanta haka nan, ana so ya je ya wanke jikin shi ya yi alwala, sannan ya zo ya yi wannan baccin. Sai dai wannan alwalan malamai suka ce alwala ne wanda ba a wani ibada da shi, sannan kuma alwala ne wanda ba abin da zai karya shi sai dai in wani sabon jima'in ne ko kuma wani sabon janaba din ne ya kama shi. Walahu tilawatul ayat, mai janaba yana da daman ya karanta wasu ayoyi kaɗan saboda neman tsari ko kafa hujja ko tawaida da sauransu. Wayamna'ul hadasul akbaru, babban kari kaman janaba yana hana ma yamna'uhul asgaru, abin da ƙaramin kari ya hana. Duk abin da rashin alwala ya hana, janaba shi ma ya hana shi, ba za a yi ba. Sannan wadukulal masjidi, shi janaba ya hana shiga masallaci. Rashin alwala bai hana shiga masallaci ba, amma mutum yana da janaba ba a yadda ya shiga masallaci ba, ko da wucewa zai ta cikin masallaci ba a yadda ba. Wa tilawatal qur'ani, ya hana karatun alqur'ani, illa an takhafa alha'idun nisyan, sai dai idan mai haila ce tana tsoron za ta mance, tana da ɗanyen tilawa, to yanzu a nan an yadda duk da jinin haila yana zuwa mata ta karanta alƙur'ani, kar ta yi hasaran tilawanta. Wa man ra'a fi thawbihi maniyan, wanda ya ga maniyi a jikin rigan shi, walam yadhkur ihtilaman, bai tuna lokacin da yayi wannan mafarkin da wannan maniyi ya taɓa rigan nashi ba, yanzu yadda zai yi, iktasala, ya je yayi wanka, wa a'ada ma salla, sai ya maimaita sallolin da ya yi fihi a cikin wannan, ma baina naumihi wa ru'yatihi, tsakanin daga baccin shi zuwa lokacin da ya gani. Sai ya tuna daga yaushe ne bai ƙara bacci da wannan rigar ba zuwa yanzu lokacin da ya gani, sallolin da ya gaba ɗaya bayan ya je ya yi wankan janaba sai ya sake su. Wannan kenan. Faslun jarihu akthari jasadihi, mai mikin mafi yawan jikin shi, ma'ana mutumin da yake da rauni a mafi yawan jikin shi wanda guraren da yake da raunin ba zai yiwu a sa ruwa a wanke ba. Au a ba'i wudu'ihi, ko kuma yake da rauni a mafi yawan gaɓoɓuwan alwalan shi, to yanzu wannan mutumin tunda mafi yawan jiki ba zai yiwu a wanke ban wanka zai yi, ko kuma mafi yawan gaɓoɓuwan alwala ba zai yiwu a wanke ban alwala zai yi, wannan mutumin farduhu at-tayammum, farillan shi shine yayi taimama. Wala yujzi ghaslu sahihi, ba zai wadatar da shi a ce ya wanke guri mai lafiyan wal masu kuma yayi shafa a guri mara lafiyan, ba zai isar masa haka ba tunda guri mara lafiyan yayi yawa. Bi khilafil jurhil yasir, amma da sabanin kankanin rauni, idan gurin da yake da raunin kaɗan ne wanda zai iya ainihin wanke guri mai yawan, to yanzu a nan fa innahu, cewa shi yamsau alal jaba'iri, sai ya shafa akan wannan jabira ɗin, abin da aka ɗaura na magani ko karan ɗauri akan wannan ciwon, sai ya shafa ruwa akai ya wanke sauran guraren. Wal asaibi, haka nan da ainihin bandejin da aka ɗaure gurin, almutarri ilaihi ma, wanda aka buƙatu zuwa gare su, ko jabiran ko bandeji din wanda aka buƙatu zuwa gare shi yasa aka sa akan ciwon, in ya zo ba sai ya kunce ba, sai ya shafa ruwa a kai. Wa in shaddahuma muhdisan, kuma ko da lokacin da ya ɗaura su ɗin yana da kari ne, ba shi da alwala ko yana da janaba, wannan duk ba zai hana ya shafa a kai ba, ba shi da sharaɗi irin na kufi wanda za a ce sai ya sa da tsarki sannan zai shafa. Aw tajawazatil majruha, ko kuma shi ainihin jabira ɗin ko bandejin ya ƙetare gurin da yake da raunin, an rufe har guri mara raunin, in dai ya buƙatu da yin haka ne zai shafa a kai ba matsala. Fa inna za'ahuma, idan ya tuɓe su, ya tuɓe jabiran ko ya tuɓe bandejin, mutatahhiran, yana da alwala ya tuɓe, littadawi, domin ya sa magani, to yanzu badara ila maskihima, ya gaggauta zuwa ainihin shafansu, ba da shaddihima, bayan ya ɗaura su.
Misali, an ɗaure mar ciwo da bandeji, ya yi alwala ya shafa ruwa a kai, sai likita ya zo ya ce bari a buɗe a sa magani, aka buɗe, yanzu an sa maganin an miyar an ɗaure, ko an sa wani sabuwa an ɗaure, to yanzu maza maza ya sake taɓa ruwa ya shafa a kai saboda alwalan shi kar ya rushe. Wali gina'ihi, idan kuma domin wadatuwan shi ne ya tuɓe, da ya shafa ruwa a gurin, ashe gurin ya warke, bayan ya yi alwalan sai kawai ya tuɓe ga gurin ya warke, to ga sala mawdi a huma, sai ya wanke gurin nasu, gurin jabiran ko gurin bandejin, tun da ya warke sai ya zuba ruwa ya wanke. Fa in saqatat fi salati qada, idan kuma abin ya faɗi yana cikin sallah, bandejin da ya sa ya shafa a kai sai ya faɗi yana cikin sallah, qada, shikenan wannan sallah ta rushe, yanke sallan. Wa fa'ala ma lazimahu, sai aikata abin da ya lazimce shi. Idan miyarwan aka yi ya maimaita shafa, idan gurin ya warke je wanke, shine fa'ala ma lazimahu. Wabtada'a, sai ya fara sabon sallah. Wa fi hukmil jabirati isabatul fasadi, isabatul fasadi ainihin bandejin kyaskestu, fi hukumin jabirati yana cikin hukuncin ainihin jabira. Ma'ana idan mutum aka masa ainihin kamar balli-balli ko wani guri aka ɗan tsatsaga jini ya fito, aka nane da wani ainihin ko filasta ko wani takarda ko wani abu aka manna a gurin, ya kafu infijarar wanda yake tsoron tsatsafowan jinin gurin, shi yasa aka saka, to yanzu shi ma yana da hukuncin jabira, in ya zo alwala zai shafa ruwa ne a gurin. Wa ƙirɗasu sudugi, hakanan da takaddar kaikainiya. Kaikainiya nan akwai ciwon da mutum zai manna ainihin wata takarda wanda za ta mar maganin wannan ciwon, ta ɗauke ainihin danshin gurin, to shi ma da ya manna idan ya zo alwala sai ya shafa ruwa a gurin. Wa kiswatu zufuri, hakanan da rigan farce da wa'an da aka saka saboda magani, kamar mutum yana da ciwo akan ɗan yatsa sai ya rufe gurin da magani, aka sa masa wannan rigan farcen saboda magani, auki shawatan ko saboda rufi, kamar kar ko kudaje ko wasu kwari yasa aka rufe mar kan farcen, to shi ma yanzu in ya zo zai yi sha, in ya zo yana alwala sai ya shafa ruwa a kai, ba dole sai ya cire ya wanke wurin da ruwa ba. Wa ma ta'azzara mulaqatuhu bi ghasilin, duk abin da gama shi da wankewa ya wuya, to aka ce a wanke gurin, aka ce ai ba zai yiwu a wanke ba saboda akwai matsala. Aw masihin ko shafa, aka ce kwata-kwata likita ya ce kar a shafa gurin misali. Aw tayammumin ko taimama, aka ce to a yi taimama, sai aka ce ai kwata-kwata gurin ne ma ba wai da danshin ruwa ba, ko haka kawai ba a so a shafa gurin, to yanzu wannan gurin saƙaƙa farduhu, farillan wannan gurin ya faɗi, ya wanke sauran gurin ya je ya sallan shi, wannan gurin ya bar shi babu shafan babu wankewa, ya je ya sallan shi. Fasilun, rabewa kenan. Masul hufi, shafan hufi, ja'izun, halas ne, safaran au hadaran, ko mutum yana kan tahiya ko yana zaune a gari, ya shafa hufin shi in ya zo alwala halal ne, amma da wasu sharɗa kamar yadda za mu karanta su yanzu. Bi sharɗi imkani mutaba'atil mashi, da sharaɗin yiwuwan bibiyan tafiya, bihi, da wannan huffin. Ma'ana mutum ya zamo huffin ya kama ƙafan shi yadda zai iya tattaki ba tare da huffin ya zame ba. Ɗaya kenan. Wa satirihi mahallal fardi, da kuma suturcewan shi mahallin farilla ɗin, ya zamo huffin ya suturce iya inda zai wanke na farali, ma'ana ya rufe har idon ƙafa. Wa lubsihi ba da kamali taharati, hakanan kuma da tufatuwa da hufin bayan cikakken tsarki, ma'ana bayan ya yi cikakken alwala sannan ya sa hufin. Kuma bilma'i, shi tsarkin ya zamo da ruwa, banda inda ya yi taimama ya sa hufin. Min gairi taqyidin bi muddatin, in an samu wayannan sharuɗan mutum zai iya shafa kan hufin shi, kuma ba a ƙayyade mar bi muddatin wani lokaci da za a ce in ya kai wannan lokacin dole ka tuɓe ka wanke ba. Alal mashuhuri, wannan a mashuhurin magana kenan a wajen malamai. Walakin sai dai yustahabbu, an so, kulla jumu'atin, kowace juma'a an so, nazu'uhu, mutum ya tuɓe hufin, lil gusli, domin wankan juma'a. Duk da wankan juma'a ba wajibi ba ne, kaga idan mutum ya zo zai yi wanka da hufi ba zai yi a yi wanka ba. Shi kuma wankan juma'a sunna ne, kaga tunda wankan sunna ne kenan abin da ba zai yi a yi wankan ba sai da shi, shi ma sai ya zama sunna. Shine anan ya ce mustahabi ne kowane juma'a a tuɓe hufin saboda wanka. Wa idkhalu ihdar rijlaini, Shigar da ɗayan ƙafafuwa biyu qabla ghaslil ukra, kafin a wanke ɗayan, yamna'uhu, yana hana shafa akan huffi, hatta yanzu aha, har sai ya tuɓe wannan kafan da ya sa kafin ya wanke ɗayan, wayal basaha, ya ainihin saka shi ba da gasilil ukura, bayan ya wanke ɗayan. Sai ya tuɓe ya zama yana da cikakken alwala sannan ya saka, sannan sai mu ce yana da daman ya yi shafa a kai. Wal kharqul yasiru, tsagewa sassauka, ma'ana hufin ya ɗan yage kaɗan, la yamna'uhu, ba zai hana shi shafa a kai ba. Bi khilafil kasiri, da saɓanin yagewa mai yawa. Yagewa mai yawa yana hana shafa akan hufi. Yagewa mai yawan wahiya ita ce ma ya zaharu minha aksarul qadami, irin yagewan da mafi yawan kafa zai iya bayyana daga wannan yagewan, ma'ana za ka iya ganin mafi yawan jikin kafan mutumin a cikin wannan yagewan. Wala yajuzu ala ghairil khuffi, baya halatta mutum ya yi shafa akan wani hufi kamar tsimma haka ko safa ko wani abu, mutum ya yi shafa akai bai halatta ba, dole sai hufi wanda aka ainihin yi shi da fata. Wa bi masihil jawrabil mujalladi, a cikin shafan jaurabin da aka sa masa fata saman shi da ƙasan shi, ƙaulani, an yi magana biyu. Suka ce ko da jaurabi kamar tsumma ne aka yi shi a bisa sifan huffi amma sai aka lulluɓe shi da fata, zai yiwu a shafe shi ko ba zai yiwu ba? Malamai sun yi ƙaulani. Wal huffil ada, hakanan huffi na sama, misali mutum ya sa huffi biyu bayan ya yi alwala, to yanzu idan ya zo zai yi ainihin shafa, zai shafa akan wannan na saman ko dole ya tuɓe ya shafa akan huffin da yake jikin kafan shi? To shi ma an yi ƙaulani, wasu suka ce sai ya tuɓe ya shafa a huffi na ciki, wasu suka ce a huffi na saman ma ya shafa ya yi. Fa in naza'ahu, idan mutum ya tuɓe huffin ba da masihi, bayan ya yi shafa a kai, badara ila masihil asfali, to idan hufin guda biyu ne ya yi shafa akan na saman sai ya tuɓe shi, to ya gaggauta zuwa shafan na ƙasan. Yana tuɓewa sai ya nemi ruwa sai ya shafa na cikin shi kenan. Fa in naza'ahu, idan ya tuɓe shi shi ma badara ila gasili rijlaihi, ya gaggauta wanke kafafuwan shi. Mutum yayi alwala yayi shafa akan hufi sai ya tuɓe hufin, yana tuɓe hufin ya nemi ruwa ya wanke kafan shi, kaga shi kenan alwalan shi ya cika. Fa in akhrajahuma, idan mutum ya tuɓe hufofin nashi gaba ɗaya, au aksara qadamihi, ko ya tuɓe mafi yawan ainihin kafan shi, ila saƙil hufi, zuwa ga ainihin maƙyangyama bakin hufin, na za a kuma ya tuɓe su gaba ɗaya, ya zamo hufin nashi har ya kawo mafi yawan kafan nashi ya zo bakin hufin, to yanzu a nan shafa ya ɓace, ya tuɓe, wa gasala, ya wanke kafan shi. Wal abdalu, abin da ya fi dai wajen shafa kan hufi shine masu a'lal qadami wa asfalihi, ya shafi saman kafa da ƙasan kafa gaba ɗaya. Fa in iqtasara ala a'lahu, idan ya taƙaitu a bisa shafan saman bai shafa ƙasan ba, ajzahu, ya isar mishi ya je yi sallah da shi. Bi khilafi aksihi, amma da sabanin sunkuyan haka, in ya shafa ƙasan bai shafa saman ba ya je yayi sallah, sai mu ce ba shi da sallah, kamar yadda ya zo a hadisi Sayyiduna Ali yake cewa da a ce addini da ra'ayi ake yi, ai ƙasan hufi shi ya fi cancanta da a shafa. Ya ce amma kuma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa saman hufi ya yi sallah. Kaga kenan ashe shafan saman shine farilla, shafan ƙasa ɗin ko ba a shafa ba aka yi sallah, sallah ta yi. Fasulun yantaqilu ila tayammumi safaran aw hadaran, mutum zai cira ta zuwa ga taimama ko yana zaune ko yana kan tahiya ko yana zaune a gari, li adamil ma'i, domin rashin ruwa. Lokacin sallah mutum ya nemi ruwa ya rasa, ko yana zaune a gari ko yana kan tafiya, sai ya bar alwala ɗin ya koma taimama ya yi sallah. Au ta'azzara isti'malihi, ko kuma yin au ta'azzuri isti'malihi, ko kuma domin wuyatuwan isti'malihi, yin aiki da ruwan, sai ya zama ga ruwan amma ya kasa yin amfani da ruwan, limarabin, saboda wani rashin lahiya da yake tare da shi, ba zai yi taɓa ruwa ba. Au khawfi ziyadatihi, ko tsoron ƙaruwan rashin lahiyan. Yanzu ɗin ba shi da lahiya, zai iya amfani da ruwan, amma idan ya ce zai ci gaba da amfani da ruwan nan, rashin lafiyan shi zai ƙaru. Au ta'akhkhuri bur'ihi, ko jinkirin warkewan shi. Gashi bai da lafiya, zai iya amfani da ruwan, zai iya amfani da ruwan, Amma kuma rashin lafiyan ba zai warke da wuri ba. Au hudusihi, ko faruwan sabon rashin lafiya, au suquti udwin, ko sarayan wani gaba, li shiddatil bardi, domin tsananin sanyi. Duk wa'annan abubuwan zai iya sa ya shafa aini, zai iya sa ya yi taimama ya yi sallah, ya bar yin amfani da ruwa. To jama'a, lokacinmu ya kawo jiki, saboda haka za mu dakata a wannan guri. Alhamdulillah, abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah ka gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai halka na gaba.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتى ومالك